Har ma suna zargin cewa idan aka ba gwamnoni wannan dama, to tamkar an ɗauki wani makami ne da aka ba su domin su yaƙi 'yan adawa. To amma dai yanzu ta kai ta kawo, a yanzu majalisa ta riga ta amince da wannan ƙuduri wanda kuma shugaban ƙasa ya nema. Yanzu haka su gwamnoni za su samar da wayannan 'yan sanda na jihohi. Saboda haka da cewa kowa yana bayyana ra'ayinsa, kai me ra'ayinka akan wannan?
Bayan wannan akwai dalili na biyu. Mun san cewar a jihohi ko albashi na arziki ba a biya. Kai ka san haka, na san haka, kowa nan ya san haka. Saboda haka 'yan sanda wani irin na jiha, wani irin albashi za a yi musu? Daidai da 'yan sanda na tarayya? Idan kuma daidai na tarayya, ai an daɗe ana gafara sa ba mu gani ba. Misali, idan ka je ƙananan hukumomi, ina albashin da ake biyan ma'aikata? Idan ka je jihohin ma, nawa ne albashinsu? To amma yanzu tunda akwai kuɗi a ƙasa, ba ka isa ba gwamnan da ya isa ya ce babu kuɗin da zai biya ba albashi. Domin tsarin shugaba na yanzu Ahmed Bola Tinubu, tun ranar da ya cire tallafin mai, ya zo kuma ya saisaita tsarin na kuɗaɗen shiga lalitar gwamnatin tarayya na ma'aikatar man fetur na ƙasa, ya zo kuma yanzu ya yi wannan sabon tsari na harajin nan wanda ya ƙara samar da kuɗi, wanda ake zargi ma daga nan hasashe daga nan zuwa ƙarshen shekara gwamnoni za su iya samun kaman kuɗin da ba su kasa.
To laifi ya koma kan 'yan arewa. Abin da ya kamata kawai shine muna da 'ya'ya birjik wayanda ba su da ilimin. Ina so in yaba wa gwamna Uba Sani a yanzu da ya buɗe wata cibiya ta horar da matasa ayyukan hannu, kuma ba biya za su yi ba. Su za su je wurin ne koyon sana'a a kyauta domin su gina kansu. Waɗanda ba su da ilimi da suke ganin ɗaukan bindiga a daji shine hanyar samu, to su zo nan yanzu su koyi sana'a da za su kafa kansu, kuma a kyauta za a koya musu, ba taro da za su biya. Kaga sannu a hankali za a rage wannan ta'asa da ke damun mu a yanzu. To mai yiwuwa da mu da ku nan ba mu za mu more wannan abin ba, 'ya'yanmu da jikokinmu su ne za su more. To na yaba da wannan yunƙuri da aka yi, na yaba da wannan gyara, domin wannan gyara ce. Na yaba da wannan gyara da aka yi, tunda in an kafa 'yan sandan jihohin nan ba za a sake su haka kawai sakaka ba, za a kawo sharruɗa na gudanar da su. Misali, idan jiha tana da kuɗi